Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna yi ma mai kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi. Kamar yadda muka gabatar a baya, muna karantar da wannan darasi mai suna YouTube for Creators, ma'ana YouTube domin masu so su samu kuɗi da shi. A yau kamar yadda aka gani za mu yi bayani akan advanced and branding. Ma'anan advanced shi ne wasu seti da mutum zai yi ma channel ɗin shi wanda su suna mataki kamar na gaba ne, ma'ana mataki na sama, ba kamar setin da muka yi a farko ba. Domin daga wannan setin ne mutum zai fara nuna channel ɗin shi ga duk masu ziyartar YouTube. Sa'annan YouTube zai dinga miƙa channel ɗin shi yayin da aka zo ana neman wani abu wanda channel ɗinka yake aiwatarwa. Wataƙila misali wani zai zo yana neman bayani akan technology, kuma channel ɗinka yana bayani akan technology. Saboda haka bayanin da ka sa a advance ɗinka shi ne YouTube zai gani har ya tallata ma shi wancan wanda yake nema ɗin. Saboda haka darasi ne wanda yana da amfani ƙwarai da gaske. Shi kuma branding kaman za mu iya kiran shi ko ma in ce shi ne bayanin da muka yi a darasinmu na jiya. Domin a darasin jiya mun yi bayani akan video watermark. Video watermark shi ne branding, ma'ana wani hoto da za ka sanya a bidiyo ɗinka wanda da zaran an yi playing bidiyo ɗinka wannan hoton zai bayyana. Wataƙila ka sa shi a farkon bidiyo, wataƙila ka sa shi a tsakiyan bidiyo, wataƙila ka sa shi a ƙarshen bidiyo. So waɗannan su ne abun da za mu yi bayani a kansu a yau insha Allahu. Don haka sai a biyo mu domin sauraro. Kamar yadda muka saba, idan ka shigo browser ɗinka na Google Chrome, muna so ka koma ka setting nashi into desktop site domin ya baka dama ka yi aiki a YouTube yadda ya kamata. Saboda haka da zaran ka canza browser ɗinka zuwa desktop site, sai ka zo kan wannan alaman na YouTube. Amma ga waɗanda browser ɗinsu babu alaman YouTube, kai tsaye sai su yi typing adireshin YouTube wurin searching, sai su sa www.youtube.com ko kuma ka sa m.youtube.com, duka zai kai ka zuwa channel ɗinka ko in ce zuwa YouTube channel ɗinka. Don haka ga waɗanda suke da shi kuma kawai sai su danna kai tsaye. Yauwa, za a iya gani ga shi yanzu ya buɗe mini fuskan YouTube ɗina. Don haka kai tsaye sai in tafi wurin alaman icon ko in ce profile picture na email, ga yi nan da hoton channel ɗina, sai in danna kan shi. Yauwa, za a iya gani. So kamata ya yi a ce mu shiga Creator Studio, amma ba damuwa, sai ka shiga Your Channel. Shi za ka danna domin shiga cikin channel ɗinka na YouTube. An gani? So yayin da ya buɗe min nan, inda za mu koma mu yi aiki shi ne YouTube Studio. Don haka idan muka danna wannan Customize Channel, kai tsaye zai kai mu zuwa studio ɗinmu. Domin za ku iya gani idan har muka danna Customize Channel, za ku ga adireshinmu ya koma na studio. Bara kuma ku gani. Maimakon can da ya ce mana Yasir TV YouTube, za ka ga ya koma studio. Bara mu danna Customize Channel. Kun gani ya koma YouTube Studio? To a nan ne za mu yi aikin namu. Domin YouTube ta canza yanayin tsarin da ake setting ɗin a yanzu. Kamar yadda ake gani ga shi yanzu ya buɗo mini studio na na YouTube. Sannan kar a manta da setting da muka ce za mu yi, za mu yi setting ne na advance. So sai a biyo mu a hankali a ga yanda muka yi. Domin kai ma ana so ka yi seti irin wannan domin zai amfane ka a channel ɗinka matuƙar gaske. So kai tsaye yanzu ga shi ya buɗe mini channel customization ɗina, ko in ce yanzu haka ina cikin YouTube Studio nawa. Don haka idan ina so in yi aikin kai tsaye, zan zo wurin gefen haguna, ga nan zan ga wasu abubuwa da wani ɗan akwati haka da wani alaman bidiyo da alaman settings, alaman feedback. So sai in zo in danna alaman settings, ga nan. An gani? Na buɗo settings. Zan ga nan ya sa min general, ga nan ya sa min channel. So Kai tsaye sai in zo inda ya ɗaura min channel, ga nan shine na biyu, sai in danna kan channel ɗin. Yawwa, za a ga a farko ya ce min basic info. An gani, ga nan ya nuna min suna, ya nuna mini country of residence. So zan saita wannan country of residence ɗin zuwa garin da nake zama ko garin da bidiyo na yake tafiya. Ko da misali kana zaune a Libya, ko kana zaune a Ghana misali, ko kana zaune a Niger, ko kana zaune a Egypt, ko wane ƙasa kake zaune, ko Saudiyya misali, ana so ka sa garin da bidiyon ka yake, I mean yake magana ne a kai. Kamar misali kai kana zaune a Saudiyya amma kana ma 'yan Najeriya bidiyo ne, so ana so ka sa ƙasar Najeriya ɗin ne. Ko kuwa kana zaune a Najeriya amma bidiyon ka kana yi ne da Faransai, kana yin ma 'yan Nijar misali ko wani ƙasa makamancin wannan. So ana so a wurin ka sa sunan ƙasan ne na ita Nijar ɗin. So it depend, ko kuma kana Najeriya amma bidiyon ka kana yin ma Larabawa ne, so sai ka sa specific country ko in ce ƙasan da kake yi ma bidiyo. So yanzu misali ni ina zaune a Najeriya, sannan bidiyoyi na yawanci da Hausa nake yi, so kenan ina yi ma 'yan Najeriya ne. Don haka sai in duba jerin sunaye, ga sunan ƙasashe daban, in nemo sunan Nigeria. So za a iya gani ga na kusa zuwa kan letter N. So ga shi Nigeria, sai ka danna kan shi. An gani ko? Ga nan na sa sunan mene? Ƙasa ta Nigeria. So bayan nan akwai abun da ake ce ma keywords. Za a ga ga nan ya ɗan ɓoye mun kaɗan. Ma'ana keywords yana da matuƙar mahimmanci a channel ɗinka. Domin idan aka ce keywords, abin da ake nufi da shi shine waɗansu kalmomi wanda za ka sa wanda suka shafi channel ɗinka. Da zaran an zo ana neman bidiyo, mafi yawanci akan fara shigar da keywords ne. So idan mutum ya sa keywords, kai tsaye Google za su tallata channel ɗinka zuwa gare shi. So ka san wane keywords za ka sa, wasu irin kalmomi ne za ka sa wanda ya shafi channel ɗinka. Yanzu misali keywords ɗina, na san cewa channel ɗina yana bayani misali akan ƙila technology, ilimin fasaha, Android da wasu abubuwa. So sai in zo wurin add keywords, sai in danna shi. Ga nan zai bani dama in yi rubutu. Sai in danna misali technology. An gani? Comma zan dinga sawa ina separating kowane kalma da na sa. Misali Android, an gani, misali training, misali computer. Da dai sauransu. So kai ne ka san me da me za ka sa a wurin keywords ɗinka. Ga nan za a ga na ɗaura su technology, Android, training, computer. So sai ka duba ka gani. Za ku ga a nan ya ce mana enter comma separated values. Ma'ana idan na ɗaura kalma ina so in bambanta shi da na gaban shi, sai in sa alamar comma. An gane ko? So ga shi yanzu na sanya basic info nawa game da channel ɗina kamar yadda ake iya gani. Na sanya keywords, sannan kuma na sanya country of residence ɗina. So kai tsaye da na gama sai in danna save domin ya ijiye min canje-canjen da na yi. An gani? Setting na yi saving. So ba shi kenan na gama ba, sai in dawo kan channel ɗin again in danna shi. So kun ga za ku ga abubuwan da na ɗaura ga nan sun zauna. Na farko country of residence ga nan a Nigeria, sannan keywords ɗina suna nan. Ko da ba gansu ba kar ka damu. So kai tsaye sai in je advanced settings, domin dama na mun yi bayani akan darasinmu na yau zai bayani akan advanced ne. So sai in danna advanced settings. So kamar yadda ake gani ga shi yanzu advanced settings. Na farko ya ce mini audience. Wane ne audience? Su ne mutanen da za su dinga kallon channel ɗina. Ma'ana su wane ne nake ɗaura ma videos. So mu sani YouTube ya fito da dokan ƙananan yara domin akwai videos da ba a so ƙananan yara su kalla. So kuma YouTube yana amfani da Gmail ɗinka ne. Gmail ɗinka, wasu shekaru ka sa lokacin da ka yi registering Gmail ɗinka? Idan ka sa shekaru ƙasa da shekara 18, akwai bidiyo ɗin da idan an ɗaura a YouTube ba za su bar ka ka kalla ba. Ma'ana za su yi restricting naka, za su nuna maka cewa wannan bidiyon ba an sa saboda kai ba ne. Amma idan ka matsa kuma kana so ka kalla, za su baka dama daga ƙarshe. Duk da yanzu ba sa ba da dama ɗin. So wannan age restriction ɗin abu ne wanda a yayin kowane bidiyo sai ka sanya. Amma babu laifi za ka iya saita shi a matakin farko idan bidiyon ka kana yi domin ƙananan yara ne, sai ka sanya shi. Bidiyon da ake domin ƙananan yara, abu na farko shine idan ana kallon bidiyon shi ba za a iya yin baya, ma'ana a nemi wani bidiyo ba. Da zaran ka yi baya kawai zai nuna maka ka fita kan bidiyo ɗin ne. Domin bidiyo ne wanda aka yi domin ƙananan yara da makamancin wannan. So za ku ga ya ce mana "Simplify your workflow by selecting a channel setting. If you skip this question, you will be required to identify each video on your channel." Idan ka sake ka tsallake wannan, to duk sanda za ka ɗaura bidiyo fa sai sun tambaye ka that is it made for kids? An yi bidiyon nan domin yara ne? This setting will affect existing and future videos. An ji ko? Settings for individual videos will override the channel setting. So yanzu sai suka tambaye ka, "Do you want to set your channel as made for kids?" Idan ka ce channel ɗinka gaba ɗaya videos ɗinka na yara ne, so kai tsaye sai ka ce "Yes, this channel as made for kids." Ma'ana ka tabbatar da cewa bidiyoyin da za ka dinga ɗaurawa babu laifi ka yi ne domin ƙananan yara. Za kuma ka iya cewa a'a, wannan bidiyon ba na yi domin yara ba ne. Saboda haka babu abin da ya shafi maganan yaro a ciki. Ko kuma ka ce "I want to review these settings for every video." Ma'ana duk bidiyon da zan ɗaura a bani dama a tambaye ni shin na yara ne ko ba na yara ba ne. So ina baka shawara ka ɗaura cewa wannan bidiyon da kake yi ba na yara ba ne. An gane ko me ma'anar ba na yara? Ma'ana bai ta'allaka da karatun yara ba. Karatu ne wanda har manya za su amfana da shi. So kai tsaye sai ka danna no na tsakiya kenan. An ji wannan? So mun sanya wannan. Abu na biyu shine Google Ads account linking. Wannan ga waɗanda suke so su yi linking account ɗinsu ne na Google, kamar wanda suke blog, yawanci ma nasu ne wannan. Kana amfani da AdSense za ka iya haɗa shi da YouTube channel ɗinka, amma ba mu buƙatar wannan, sai mu tsallake shi. So auto generated captions, wannan kuma ga wanda suke so su dinga samun fassara ne a kan channel ɗinsu. To shi ma wannan ba mu da matsala da shi. Za su yi maka ne saboda a dinga gudun kurakurai da wani abu. Abu na gaba shine subscriber count. Ga nan kamar yadda za a gan shi da wani ɗan baƙin akwati da alamar good a ciki. Subscriber count shine adadin subscribers ɗinka. Idan kana so YouTube ta bayyana ma duk wanda ya shigo channel ɗinka sai ka sanya. Idan baka so kuma sai ka bar shi. Ma'ana ba sai lallai YouTube ta bayyana nawa ne adadin subscribers naka ba. So za ka ga na wani channel ɗin an ɓoye, na wani kuma an bayyana. So ko in baka sani ba, a nan wurin ake ɓoyewa ko a bayyana. Yanzu misali ga nan nawa da alamar good, na cike wannan akwatin, alaman cewa na yarda YouTube ta nuna adadin subscribers ɗina. Ƙila guda 10 ne, 20 ne, 100 ne, 200 ne, dubu ne, miliyan ne da dai sauransu. Idan ko na danna ciki misali, za a ga ga nan yanzu ya kuma babu komai a ciki. Alaman ban yarda ba kenan. So babu laifi based on your ra'ayi, in ra'ayin ka ga za ka iya barin shi, to shi kenan. So kai tsaye babu laifi idan ka danna shi. An ga wannan ko? So ga yi nan. Wannan shi ma ba ruwanmu da shi, magana ne akan talla. Idan baka so ka ɗaura talla sai ka rabu da shi, makamancin wannan. So wannan shine game da settings ɗin da muka yi na advance. Da ka kammala sai ka danna save domin ya ma saving. An gani ko? Yanzu mun sami settings ɗinmu sun cika yadda ake so. Babu laifi mu ƙara komawa kan settings ɗin again. Bayan mun yi saving wannan na biyu, mu ƙara komawa kan channel. A ƙasa idan da za a iya kallo wurin advanced settings, gashi mun danna shi. Za mu ga a ƙasa akwai inda ya ce mana advanced channel settings, gashi. Inda muka shiga kenan muka yi gyare-gyaren da muka yi. So ga nan za ku ga ya buɗe mana shi. Sun ce "When you are finished, click OK." So tunda mun riga mun yi advancing, mun riga mun gyara komai da komai, Ba wani matsala da shi. Na san wani zai iya tambaya a kai ne, shi yasa muka dawo muka shiga. So kai tsaye sai mu returning to YouTube Studio. Kamar yadda za a iya gani a cikin kanun darasin da muka rubuta, akwai abin da ake kira da branding. Branding mun ce muku shine mutum ya ɗaura wata 'yar ƙaramar hoto wanda za ta dinga bayyana a cikin bidiyo ɗin shi. Kuma mun riga mun yi bayanin wannan tun a baya. So alhamdulillahi, a nan za mu dakatar da karatun namu a yau. Idan akwai mai tambaya ko mai gyara, zai iya saukar mana da comments ɗin shi a ƙasa. In kana da tambaya, ka yi a comment box a can ƙasa, ka yi ƙoƙari ka da je ka yi typing tambayanka ka ijiye shi, za mu yi responding nashi insha Allahu. Domin yin tambayanka a wurin zai sa ƙila wani idan ya halarci channel ɗin namu, shi ma ya duba irin amsan da aka baka, wanda ƙila amsan ya wadace shi a kan tambayan da shi ma ƙila yake so ya yi. So wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.